Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Saida Ahmad kake na ku fata alkai. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya mai sauƙi wadda ta baka dama kana yin downloading ɗin bidiyo daga Facebook ne ko kuma TikTok ko Instagram ko kuma Facebook haka ko kuma YouTube. Da yawa za a ga mutane suna so su rinka ɗauko bidiyo daga Facebook, amma ba san da wani application ko wata hanya mai sauƙi wadda su rinka ɗaukowa ba wadda ta ba ta rinka ba su wahala. Hakan yasa ni ce bana nuna mana ga dukkan wanda yake buƙatar na ɗauko videos ɗina a Facebook, ya kamata a ce ya san da wannan hanya. Ko da ma a ce ya Facebook ba, dukkan wata hanya da ake ɗora bidiyo za ka iya ɗauko link sannan ka yi downloading ɗin bidiyon ba tare da ka mallaki wani application a wayarka, sannan kuma hanya ba tare da ka sha wahala. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar da na faɗa muku, zan nuna mana hanyar da ka iya downloading ko ka ɗauko bidiyo daga dukkan inda kake buƙata zuwa wayarka wadda ka saving, ko da a ce wayarka iPhone ce. Dukkan mai amfani da iPhone da Android duka ka amfani da shi. Sannan idan kana son ƙarin bayani akan website ɗin, za ga idan a Facebook ne na ajiye ma link ɗin a sama, sannan cikin comment ma za ga na ce ga link ɗin, sai ka taɓa ƙarin bayani akan wannan website ɗin ko kuma hanyar da aka ɗauko bidiyo. Kuma YouTube ne, za ka duba wajen description da wajen comment, shi wannan za ga na ajiye ma link ɗin da ka samu ƙarin bayani akan wannan hanyar da aka iya ɗaukowa. Abin da aka yi na farko shine aka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka buɗe browser taka, ka searching ɗin website mai suna facedownload.com. Bayan nan sai ka searching ɗin sa haka. Bayan ka searching ɗin sa, zai buɗe ma, sannan zai ma ƙarin bayani sosai akan duka wata abubuwa, duka wani abu da wannan website ɗin yake. Idan ka je ƙasa ka iya karanta. To abin da aka yi shine aka je ka kwafo link ɗin kowane kalar bidiyo da yake so ka downloading ɗin. Amma ku yi haƙuri saboda akwai waɗanda suna amfani da TikTok, waɗansu a Facebook, waɗansu kuma a YouTube. In Allah ya yarda zan ɗan yi shorten da za su na ganin za su iya kwafo link ɗin. Yanzu misali a Facebook ne zaka ɗauko bidiyo, da zarar ka zo daidai bidiyon a nan za ka share ɗin nan, sai ka taɓa share haka. Bayan nan misali idan normal da iPhone kake amfani, za ga a nan bai noma copy link ba. Idan ma iPhone ne na Android, kawai sai ka taɓa more option ɗin nan, kana taɓawa zai buɗe ma haka. Bayan nan za ga copy ɗin nan, sai ka taɓa copy. Idan kuma Android ne, za ga copy link, shi ma nan sai ka copy link ɗin. Bayan nan sai ka zo nan, kana zuwa nan sai ka paste ɗin wannan link ɗin da ka ɗauko, sai ka paste ɗin shi haka, ka ɗora shi kenan. Kana ɗora shi za ga ana yana download. Da zarar ka zo nan ƙasa za ga yana tafiya yana downloading, sannan a nan daidai nan za ga yana waining, za ga yana juyawa yana processing. Kuma ka zo ƙasa nan za ga yana download. To a nan zan ba mu dama ko in ce zan tsaya har ya gama downloading. Sannan idan ka a TikTok ne, da a TikTok ne ko a YouTube ne ko a Instagram, shi ma nan zan nuna mana da ka iya kwafo link ɗin ga dukkan masu amfani da Android da kuma iPhone baki. A nan za mu jira wannan ya gama downloading. Da zarar ya gama downloading shine zai baka dama ka ajiye videos ɗin akan wayar ka kowane kala ne, duka wani abu da yake buƙata. Da zarar ya gama, kamar da kuke gani, asali ga yanda bidiyon yake. To sai ka ɗan janyo shi ƙasa haka. Bayan nan za ga ya nuno ma wani kalar quality kake so kai saving ɗin wannan bidiyon, sai ka zaɓa. Za ka shi download wajen kala huɗu. To a nan ya danganta da wani quality kake so bidiyon ya zo ma. Misali idan mai quality sosai ne, za ga na farkon nan, akwai na biyu, akwai na biyu, sannan a ƙasa, sannan ga sanan da yawa da danganta da yadda kake so. Idan misali masu quality ne, ga sanan guda biyu a sama, akwai HD, akwai SD, a nan sai ka zaɓa kawai, sai ka taɓa download ɗin. Bayan ka taɓa download sai ka jira zai buɗe ma haka. To bayan zarar ka taɓa download ɗin nan shine kenan bidiyon zai sauka akan wayar ka. Misali idan a TikTok ne ko a YouTube ko kuma a Instagram za ka download copy ko da ka ɗauko copy ɗin bidiyon. Misali za mu buɗe TikTok, paste ɗin wannan link ɗin kamar yadda muka yi a nan kenan. Haka zalika da a Instagram ne. Yanzu misali da a Instagram ne muna so mu download, abin da aka shine idan ka zo daidai bidiyon za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a can sama ɓangaren hannun daman ka, shi ma nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai noma nan, bayan nan shi ma nan za ga link ɗin nan, sai ka taɓa link. Kana taɓa shi kenan, ka riga ka kwafi link ɗin, sai ka je can wancan website ɗin sai ka paste ɗin shi a nan kenan. Haka zalika idan a YouTube ne, idan ka buɗe bidiyon kamar haka. To ɗin hanyoyi ne su baka dama ka yi download ɗin kowane kalar bidiyo daga inda kake buƙata, ko da wani website ne ga wani bidiyo kana so ka yi download ɗinsa. Waɗannan hanyoyin da zaka bi, da zarar ka kwafo link ɗin ne ka amfani da su. Wannan mana hanyoyin da mun fi amfani da su ne Facebook, Instagram, TikTok haka da kuma YouTube haka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.